To fa wata sabuwa, yanzu-yanzu wani sabon rikici ya ɓarke tsakanin rundunar 'yan sandan jihar Kano da kuma maƙotan Fatima bayan kashe wannan matan auren da aka yi a unguwar Ɗorayi. Shi dai wannan rikici da ya sake ɓarkewa tsakanin 'yan sanda da maƙotan Fatima ya samo asali ne tun lokacin da aka kashe wannan matar aure. To daga baya baccin jami'an 'yan sanda na jihar Kano sun shiga sun fita har Allah ya ba su nasarar kamo wa'innan masu laifi, sai aka ga wasu fayafayen bidiyo suna yawo na maƙotan Fatima, inda ɗaya ya fito ya nuna cewar lalle wa'innan masu laifi su ne suka kama su. Kuma tun lokacin da aka ihu na farko suka fito suka ga Umar, sannan kuma suka ga abokinsa, inda kuma a lokacin suka yi tara-tara suka kama su. To amma kuma sai Nasiru Zango, wani ɗan jarida a gidan Rediyon Freedom, ya kira wayannan mutane a waya ya ce dan Allah dan Annabi kar a saki wa'innan masu laifi, mutanen da ke gurin nan su kama su, domin idan an kama su lalle za a kashe su, saboda irin wannan barnan an yi ta a wannan anguwa yanzu, dama an yi ta a wata anguwa wadda ake kira da Gaida da sauran anguwoyi sama da unguwa uku. To kaga yanzu in aka ce jama'a sun ga wa'innan masu laifi lallai za su kashe su. Wanda kuma duk wannan bayanai da wannan bawan Allah ya fito ya faɗa na hira da aka yi shi tare da shi da 'yan jaridu ƙarya ne, ba gaskiya ne ba, domin a nan gurin kowa ya san cewar 'yan sanda ko da ƙarya suka faɗa, tunda su suke da aikin bincike a gwamnatance, lallai da binciken su kotu za ta yi aiki, sannan kuma gwamnati da binciken su zai amfani, sannan mutanen gari lallai da binciken 'yan sanda za su yi amfani, ba da maganar mutanen anguwa ba. Yau inda ce lokacin da aka zo kashe wannan mata, lallai wayannan mutanen anguwa sun shiga gidan nan, an je an yi dambe da su tare da wannan 'yan ta'adda, shi da misali aka kama su tare da su da 'yan sanda, to wannan lallai za a yarda da shaidan da za su ba da. To amma kuma suna ji suna gani lokacin da 'yan ta'addan nan suka shigo wannan gida suna dukan wannan matan aure da ita da 'ya'yanta, amma ba wani makoci da ya zabura a wannan lokaci, domin yana tunanin kar ya faɗa wannan gida ya rasa rayuwarsa. Kuma irin wannan son zuciyar da makota suke makota 'yan uwansu, to ba wai wannan ne farko ba, a dama an riga an saba haka, inda da dama mutanenmu suna ji za a zo ana dukan ka kana ihu, amma ba wani munafiki da zai bullo ya zo ya ce menene ya faru. Wasu idan ma da daddare ne sai gari ya waye, sai nan sai ga mutum ya zo jaje, lalle da daddare na je yana ihu. To amma ka san da daddare ne ba za ka iya fitowa ba, saboda waɗannan mahara lalle suna da makamai hannunsu wanda za su iya illata ka, ko kuma ka ji wani ya ce eh lalle da daddare ya so ya zo wannan guri, amma kuma da ya fito aka hasko shi da cocila, daga nan sai koma. Abinda zaka ji mutanen mu suna cewa kenan, to cocila banza cocila wofi. Wanda kamar yadda barayin da kaga sun haɗa kai sun shigo anguwa, ni na tabbatar kaga duka waɗannan makasa a zahiri mutum uku ne a kama. Yau kuma ko anguwan da aka yi wannan ɓarna, ni na tabbatar matasa sun fi mutum 1000, wanda inda a ce duka a lokacin nan matasa sun fito kai, ba wai iya matasa ma maza ba, yau a lokacin nan ko matasa mata ne suka fito a wannan lokaci kamar mutum 1000 suka tankari waɗannan ɓarayi duk da suke maza, ni na tabbatar kafin a ce waɗannan ɓarayin su uku su kashe mace 1000, in Allah ya so ya da waɗannan matan 1000 za su gama da shi. To amma ko wannan lokaci abin da ke damu mu shine kowa san ya zauna duniya, kowa bai son ya mutu. To kaga wannan matsalar da muke fama da ita, ita ke sa mutanen mu kullum suke ta mutuwa. Wani ma sai a ce ma ya mutu kwanan shi bai kare ba. Dan daidai yake. To malaman addini sun riga sun ce lalle ba a mutuwa dole sai kwana ya kare, amma in ba don haka ba lalle mu ce lalle akwai da dama 'yan Najeriya wanda suke mutuwa kwanan su bai kare ba, kuma tsoro ne yake da musu ba wani abu ba. Tun da yanzu wayannan maƙotan Fatima su ba su zo aikin kama wayannan mutane ba, sannan 'yan sanda sun sha wahala sun yi aikin su ba kuma san yadda 'yan sanda suka sha wahala suka wannan aikin ba, sannan kuma tun su fito sun karyata 'yan sanda. To dalilin da yasa kenan 'yan sanda suka fusata, yanzu gashi nan sun fara kama mutanen anguwa, wanda an kama mutane da dama, wanda kuma za mu sa muku cikakken bidiyo ku ga mutanen da aka kama da kuma irin zantawar da aka yi da su na karyata hukumar 'yan sanda da suka yi. Sai dai kuma yanzu wayannan mutanen anguwa kaga yanzu sun jefa kansu a matsala, domin duk wanda aka ce yanzu ana zargi irin na kisan kai irin wannan, wanda sarkin gari ya yarda cewa duk wanda aka kama da wannan laifi a gaggauta kashe shi. Babban malamin addini na garin Sheikh Ibrahim Daurawa ya yarda duk wanda aka kama da wannan laifin a kashe shi. Gwamnan jihar shi ma ya yarda duk wanda aka kama da wannan laifin a gaggauta kashe shi. Kai sannan wannan magana gwamna ya ɗauke ta har da shugaban kasa ya kai, ya ce ga irin tashin hankalin da ake fama da shi a jihar sa, shugaban kasa shi ma san da wannan magana. To kaga yanzu wa'annan mutane in ba su aka ci ba, dukkaninsu za a jefa su cikin su Umar ne gaba ɗaya, a gwajin su a Kashe su, domin su ne suka ja kansu. Bai kamata a ce lalle hukuma ta zo tana aiki ba, kai ba ɗan sanda ba, kai ba soja ba, kai ba custom ba, kai ba immigration ba, ba alƙali ba, ba lauya ba, haka kurun ko mai anguwa ba ɗauke ka ba, kawai ka zo ka tsoma bakin abin da babu ruwanka a ciki. To kaga dole ka shiga matsala. Amma yanzu in za a kashe su ba, kaga ko shekaru 20 20 aka yanke musu, to kaga an ja musu kunne. Daga nan kuma za su shiga taitayin su. Gobe idan aka yi abu a anguwa, idan ba su fito suka yi taimako ba, kai ko da sun yi taimako ba, idan yan jarida suka ce za su hira da su, kaga sai su yi gwamnati su nuna cewa lallai su kurame ne, kuma ma ya fi su iya magana. To kaga shikenan sai su tsira rayuwarsu. Amma matuƙar mutum dama zai dinga yawan surutu haka kurum, wanda abin da bai shafe shi bai ce ya shafe shi, ya dora ma kanshi abin da bai ji bai gani ba, to lallai dama irin wannan za ta iya faruwa da shi. Babu yadda za a ce an samu irin wannan matsala mai babban matsala a cikin anguwa, wadda kuma matsalar nan duk duniya kowa ya kalle ta, duk mai bibiyan kafafen sada zumunta ya ga abin da ke faruwa. Amma wai kuma kai ka rasa abin da zaka fito kai, wai sai ka dai ka karyata yan sanda. Me yakun ka ce a'a, lalle wani lokacin da aka zo aka kisan nan, lalle mun kawo gudunmuwa, to amma kuma wannan makasa mu ba mu gansu ba. A ƙarshe dai kafin mu zo sun gudu. Kaga shikenan, ba dole ba ne dama kamar da Aminu J Town ya faɗa, ka ce a'a, dole wannan ku a unguwa kun ba da kariya. Ya ce a'a, hakan ba zai taɓa yiwuwa ba, domin za a iya cewa lalle an mamaye ku da kila ba ku sani ba, tunda wannan kisa da rana aka yi shi, kuma kowa san cewa da rana magidanta lalle kowa ya riga ya fita wajen kasuwancin su, ana ma ana samun ɗaiɗaiku wanda ba su tafi wajen kasuwancin su ba, ko wanda lalura ya hana su, ko kuma a'a, ko wanda magidanta ne amma kuma su ba su zuwa kasuwanci. A'a, kila wani magidanci ne, shi yana zuwa gadi ne sai da dare. A'a, wani a caɓa yake amma shi bai zuwa da rana sai da dare. To akwai maza masu irin waɗannan sana'o'i da dama, wanda kila kaga wani irin sana'a haka yake yi. To amma kaga shi wannan mutum bai yi amfani da haka ba, kawai ya zo ya faɗa abin da ransa ya ga dama, wanda kuma shi ya san abubuwan da yake faɗa ba gaskiya ne ba. Kun ga dai wannan wanda kuke gani gashi yanta hoton Aminu J Town sa tare. To lalle wannan yana daga cikin magidantan da aka kama, domin idan ba ku manta ba, akwai wani faifan bidiyo wanda aka saki na kimanin minti 25, inda yan jaridu suka hira da shi, inda ya tsaya ya ta ba da labarai da na gaskiya da na ƙarya. To lalle wannan bidiyo yana daga cikin abin da ya mishi matsala, wanda shi ya riga ya manta da cewar yanzu duk wani magana za ka fito ka faɗe ta, lalle a sata a kafafen sada zumunta. To duk fa inda kake, su 'yan sanda ba za ka taɓa ɓoye musu ba, za su je su kamo ka. Ko 'yan ta'adda su Bello Turji da kuke gani, lalle ba ce aka yi ba wai sun gagari gwamnati ba ne ba, a'a, an ba su ne, kamar da Hausa suke cewa lalle babu gagararre sai dai barare. To su ma barin su aka yi, domin idan da a 'yan sanda sun ga dama waɗannan 'yan ta'adda, to lalle za a je a kamo su ma a hukunta su. To amma mu da ke Najeriya, mafi yawanci za ga mai babban laifi ba shi ake kama ba, an ba kama mai ƙaramin laifi, domin kowa san yanzu irin ɓarnar ɗan ta'adda yake Bello Turji a rana, irin waɗannan mutane ba kwashi da aka ce sun kashe ba. To shi Bello Turji a rana yakan iya kashe mutum dubu ba wai ba ƙwaya shida ba. Amma kuma kuna ganin yana nan yana rayuwarsa sama da shekaru 10 yana wannan aika aika, amma kuma gwamnati ta ƙyale shi, ba taɓa ɗaukar mataki akan shi ba, saboda su suka san dalilin da yasa suka bar shi, ba su yi wannan ɗauki mataki akan sa ba. Amma kullum kullum zaka ji ana fitowa ana barazana cewa lalle wannan 'yan ta'adda idan an kama su za a hukunta su. Ba irin har cewa aka akwai lokacin da aka ce ministan tsaro ya baro da Abuja, inda aka ce ya koma jihar Sokoto, wai yana nan ba zai dawo ba sai an tabbatar cewa an kawo ƙarshen Bello Turji tare da shi da yaransa. Amma kuma wannan magana da aka faɗa, a ƙarshe magana ta zama ƙarya, wanda kuma har ya je sai Sokoto dawo, babu wani mataki da aka ɗauka ƙwaƙwara. Sai dai babban shawarar da za mu ma mutane shine, ko da wani lokaci lalle idan irin wannan abun ya faru, ko da a gaban ka kaga an yi wani abu, idan 'yan jarida sun tambaye ka, to lalle ka kiyaye magana da su, domin 'yan jarida ko da wani lokaci zaka ga ba wai kai da kake talaka ba, a'a, masu ilimi, gwamna ko shugaban kasa ko wani babban mai mukami, haka za ga wani lokaci idan sun zo hira da shi, a ƙarshe sai su dinga bugun cikinsa. Wannan wani lokaci a ƙarshe sai a saka kai ka tobara. Wannan irin tambayoyi, idan ba ku manta ba, ku je ku bibi shafin Hadiza Gabon, inda za ku ga wani lokaci ta dinga sa ɗan wasan Hausa ai ta hira da shi. Wani lokaci a ƙarshe wani sai ya zo ya maka shi kage, wani lokaci a ƙarshe ma ta sa shi a gurin ya fashe da kuka, saboda menene? Ta sa shi ya tuno wani abu wanda ya ɓata mishi rai, wanda ya wuce shekarun baya. To kaga gani irin wannan kenan. To kuma kun gani da dama ita kanta Hadiza Gabon akwai lokacin da ta hira da wani ɗan wasan Hausa wanda take kira Tanimu Akawu, shi a wannan lokaci haka ya zo ma wani ƙarya wanda ake kira da Baba Karkuzu, inda ya ce lalle Baba Karkuzu ba wai taimakon shi ɗan masana'antar Kano suke ba su yi ba lokacin bai da lafiya. Haka ya zo ya mishi wannan ƙarya, ya ce lalle a taimakon sa, amma kuma ƴaƴansa mugaye ne, ko da an kai mai taimako suka cinye wannan dukiya. Inda kuma wannan magana da ya faɗa, lalle a wannan lokaci lalle ƴaƴan Baba Karkuzu ba su mishi daɗi ba, inda aka ce to lalle ya fito janye wannan kalaman nasa, in kuma ba haka nan ba zai fuskanci fushin hukuma, domin babu wanda ya fi ƙarfin doka. To a wannan lokaci dole Tanimu Akawu, kuna gani dattijo ne wanda ya kai kimanin shekaru 60 da wani abu, amma haka ya fito ce shi makareci ne, idan jama'a ya ta kansa. To kun gani ba wani abu ya ja mishi ba, idan wannan ita wannan ƴar jarida Hadiza Gabon lalle ita ja mishi ta yi wannan abu. Wanda kuma a wannan lokaci da ya nuna taurin kai bai janye wannan kalaman ba, a ƙarshe yana ji yana gani yaran Baba Karkuzu za su kama shi ɗaure shi, domin babu wanda ya fi ƙarfin hukuma. Kaga shi ne ja kansa. To irin wannan abu ne da aka Mishi tambayoyi. Maimakon idan an tambaye ka, abin da ka sani ka faɗa, abin da ka ga baka sani ba ka kar ka faɗa. Ka hira ɗan jarida ba ma dole ba ne ba. In ya ce zai hira da kai, ka ce kai ba za ka yi ba, ai ba isa kama kai ce dole sai kun wani hira ba. Domin yanzu kaga yan jarida su sun hira da su, yanzu sun ɗauki wannan faifan bidiyo sun je sun yaɗa, sun samu kuɗaɗen su. Yanzu su kuma yanzu ga su nan an kama su, wanda yanzu idan zaka ba da miliyan 10 kuɗin belin su, ƙarshe ba za ka karɓa ba, tunda aka ce sai an kai su gidan yaron nan, sai an kai su gidan yaron nan. To na yanzu idan an kai su gidan yaron nan, ba a san wani lokaci ne za a sake su ba, domin mai kisan kai ne aka yi. Kuma yanzu kisan kan nan dama yan sanda suna nema ne su ji inda aka ce uhu, kawai su kama wanda ya wannan magana su tafi da shi. Dama abin da suke nema kenan. To kuma ta yaya za ka zo ka dinga irin wa'annan maganganu wanda ƙarshe ka jefa kanka cikin fitina, wanda ko fitina lalle da ka san da zaka iya fitar daga cikin wannan magana ba? Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan kan mana tasha tamu, ka zanna mana alamar subscribe, ka zanna mana alamar ƙararrawa, ka share din bidiyon da kalakin. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyon don ku kalla.
Tsakanin 'yan sanda da waɗannan 'yan anguwan, waye mai gaskiya? 'Yan sanda sun ce su suka kamo su Umar da suka kashe waɗannan bayan Allah mutum bakwai. Shi kuma wannan mutum ya fito yanzu yana magana a daidai gun zaman makoki cewa ƙarya ne, su suka yi kukan kura suka kama mutanen nan, suka lallaba, suka ɓoye, suka miƙa wa 'yan sanda. Menene gaskiyar magana? Mu mun san gaskiyar magana, saboda mu ba jahilai ba ne kuma mu ba dabbobi ba ne. Yawwa, duk mai hankali ya san gaskiyar. Amma ku kalli wannan bidiyon kafin in gaya muku ni abin da na dogara da shi ne yadda cewa na san gaskiya kuma mai waye ke kan gaskiya.
Zai turu suka ɗauki keke suka dinka musu fashin kwakwa. Ai danne su suka yi, suka dinka buga musu. Duk wanda aka ɗauka za ka kwalkwalwarsa a fashe yake. Tana iyo, "Kar ku kashe min yara." Nan bayan layi yara ne suka fara ji. Sai wata mata ta zo wuciya, sai ta ce, "Kun ji aljanu suna faɗa." Kaga mace ba za ta ɗauki maganar yara serious ba. Masu kanti da suka ji wannan magana sai suka kashe MP. Suna ji sai suka ji ana, "Wayyo Allah, Umar, kar ku kashe mu, Umar zan ma bayani." Sai suka zagayo baya, sai suka gaya Mario. Mario na leƙowa sai ga shi Umar ɗin da wannan wawan a sama. Ihu barawo, wallahi ihu barawo na farko, ihu barawo na biyu, duk unguwan nan ba wanda bai fito ba. Sakan 10 wallahi mun zagaye gurin nan sama da ƙasa da tsani.
Kun gansu a sama?
Sama da sun ko su kuka tambaya, mun gansu sun gan mu.
To amma aka yi aka bar suka gudu?
Ta ina suka gudu? Duk wanda ya ce ma sun gudu ƙarya ne. Ai ko dan a kama su. Duk wanda ya ce ma haka ƙarya ne, da kaya suka zo. Yanzu shi wawan ai a gaba na aka da ai da jini a nan ɗinsa. Kawai abin da lokacin immediately abin na faruwa, na kira DSS, na kira custom, na kira immigration, na kira police. Kaka manta DPO guda uku ne ya zo da assistant commissioner police, vigilante gaba ɗaya, da na Caranci da na Ɗorayi da na Kumbo, ba waɗanda ba su zo ba. Wajen gurin nan minti 5, 12 da minti 5, gurin nan gaba ɗaya jami'an tsaro ne ƙasa da sama. To ga mun ta inda suka fita. Karfe nawa aka zo aka ɗauki guda ɗaya? Su kuma ina aka kama su?
Gaskiya ne.
Duk a gabana aka tisa su. Kawai abin da aka yi, an yi taku, jami'an tsaro sun nuna intelligence, sun mana abin da muke so. So da Nasiru Zango da muka waya da shi, abin da ya fara ce mun, dan Allah mutanen na a riƙe su ka a kashe su. Yara sun tunzura, sun ce wallahi sai sun kashe. To an kashe su, ta ina za a samu information? Sai Nasiru ya ce ana zargi an je an yi a Tudun Yola, an yi a Gandu, an yi a Gaida, gashi an zo an muku da shi. Ka ce in aka riƙe su za a samu information. To ka ji dalili. Ma'aikata suka yi aiki cikin intelligence, amma gaba ɗayan mu wallahi tallahi dukkan mu haɗe a zahar, la'asar, magariba, isha muka, ba wanda ya sallah, ba wanda ya samu ya ci abinci. In ka kalle su duk gasu nan neighborhood. Amma na ji ma a media wasu na wai ina makota, ina makota. Wallahi 10 seconds, sakan 10, sakan 10 wallahi bai kai ba mun zagaye.
Wallahi tallahi ƙarya kake. Mun faɗa 'yan anguwan nan ba ku yi ƙoƙari ba, kuma zargin da muke shine a anguwan nan babu haɗin kai, ba a san zumunci ko kuma makotaka ba. Da farko barin gaya maka, maman Umar da ta fito aka yi interview da ita, ta ce bayan an yi abin, Umar da kansa ya zo gida. 'Yan sanda sun ce sun je gida ne sun kama shi, sun samu wayar wannan marigayiyan a hannunsa a ɗakinsa, kuma sun samu wuka, sannan sun samu rigar shi da jini. Wasu daga cikin mutane sun ce Umar na ɗaya daga cikin wanda aka zo lokacin da abin ya faru ake fitar da gawan mutane a cikin gidan. Kai kuma ɗan wahala, saboda ƙarya ka zo kana gaya mutane cewa wai ku kuka yi kukan kura kuka kama su. To ina maganar da mahaifiyar shi ta yi ƙarya take? Ina maganar da 'yan sanda suka yi na cewa sun samu wayar mata a gidan? Ku da kuka kama shi ne ku kuka samu wayar a jikinsa? Kai da Allah ka kare na mutane waye da Allah. 'Yan anguwa ba ku kama shi ba, an ba ku shawarwari ne don ku ƙara haɗin kai a anguwa, an ba ku shawarwari ne ku dinga saka ido anguwa na bakin fuska, su waye suka zo muku anguwa, an ba ku shawarwari ne ku ƙara ƙulla zumuncin ku. Ba wai magana banza aka gaya muku ba, kaga kawai wata magana ka ta banza. 'Yan sanda su suka kama mutanen nan. Allah Ubangiji ya saka wa 'yan sanda jihar Kano da alkhairi, Allah ya ƙara musu ƙwazo da ƙarfin gwiwa akan aikin su. Mun jinjina musu, mun jinjina musu, mun jinjina. 'Yan anguwa ba ku kama su ba, kuma rashin kama su bai zama dole a ce kun yi laifi ba. Yawwa, don ba za ku taɓa gani da idan ku ana cutar da wani naku ku bari ba. An dai sace ku, an shigo anguwan ku, an yi barna, shine gaskiyar magana.
Sama da ƙasa Da tsani.
Kun gansu a sama?
Sama da sun ko su kuka tambaya, mun gansu, sun gan mu.
To amma aka yi aka bar su suka gudu?
Ta ina suka gudu? Duk wanda ya ce ma sun gudu, ƙarya ne. Ai ko dan a kama su.
Sun ce shigan mata suke su.
Duk wanda ya ce ma haka ƙarya ne, da kaya suka zo. Yanzu shi wawan ai a gabana aka da ai da jini a nan ɗin.
Na ɗaya da muka kama shine wanda ya kai mu ga wanda zargi ya fi ƙarfi a kansa, wato mai suna Umar ake ta zarginsa, wanda shine farcin matar da take faɗa, "Umar, kar ka kashe mu, har da kai za a yi mana." To wannan Umar yanzu muna wa tabbatarwa da duniya da kuma al'umma.
To jama'a, assalamu alaikum. Sunana CSP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sandan jihar Kano. Tabbas kun ji abin da waɗannan mutane suka faɗa a wannan bidiyo, wanda a cikin ikon Allah gaba ɗaya su biyun ga mu tare da su a nan. Na farko gashi mai suna Abubakar, wanda aka fi saninsa da Bala Honorable, da ke unguwar Ɗorayi Ciranci, wanda kuma makwabci ne ga gidan da wannan abu mara daɗi ya faru. Na biyu kuma akwai Munir Yahaya, da shi ma yake wannan unguwa ta Ɗorayi Ciranci, wanda mun ga waɗannan bidiyos nasu suna ta yawo, wanda al'umma da suka gani abin ya dame su suka kira mu suna tambayar menene gaskiyar abubuwan da waɗannan mutane suke faɗa. Na farko, a taƙaice, a cikin ƙanƙanin lokaci, gaba ɗaya abubuwan da suke faɗa duk ƙarya ce, ƙirƙirarren zance ne. Abin da ya ba mu mamaki, su waɗanda ma ya kamata a ce suna unguwar, da ya kamata a ce sun kai ɗaukin gaggawa na musamman sun taimaka, duk ba su ba. DPO da 'yan sanda da suka je wurin nan sun samu ɗaya daga ciki, musamman shi wannan makoci, don su samu bayanai a wurinsa, bai ba su kowanne bayani ba. A ƙarshe sai nuna cewa ai waɗannan da suka zo ma ya gansu a sama, maganganu dai wanda kai kana ji ma ka san akwai alamun abubuwan tambaya. To shi yasa mai girma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano, CP Ibrahim Adam Bakori PhD, na farko ya ce muku godiya, adoyin da kuke yi shi yasa muka kai ga nasarar. A cikin ikon Allah gaba ɗaya waɗanda suke da hannu a cikin wannan kisan kai gashi sun zo hannu, kuma binciken ana ci gaba da faɗaɗa shi, kuma za a gurfanar da su a gaban kotu domin a musu hukunci. Mun nemo shi saboda abubuwan da ya faɗa ƙarya ne, ƙarya ne gaba ɗaya, wanda mu da muka gani, musamman wanda ya danganci ba yadda muke gudanar da aikin da yadda aka yi aiki din. Gashi na san ban san ko zan bashi minti 1 ya faɗi ƙarin bayani baka akan abin da ya faɗa. Mun kira shi yana ta kiran har da sunan suspect ɗin da ya ga mun riga mun ba da sunan su a press release da muka yi mun saki, sai yana ba da reference, ai ya gansu a sama da sauransu. To gashi nan dai, wanda bayan mun kira shi gashi nan zai gaya mana, ya ƙara bayani, ya riga ya faɗa mana, ya ƙara bayani shin meye gaskiyar maganar da ya faɗa. Ba sai ka nuna shi ba, ba mun me gaskiyar abin da ka faɗa, ka sa jallabiya ko jallabiya kai interview ga me gaskiyar abin da ka faɗa?
Jallabiya ce a jikina. Gaskiya ba haka bane ba, da abin da na faɗa ba haka bane.
To kai me kai ka tunanin faɗa wa'annan abubuwa da ba haka ba?
Wallahi kawai tsautsayi, a yi min afuwa, a yi haƙuri, a yi min afuwa.
Tsaya, ai kai ba yaro ba ne, ka ce shekarunka 41. Ka ce a faɗar ka wai ka gansu a sama da wannan wawo ɗin, dama ka san wawan ne?
Ban san shi ba wallahi.
Kuma me gaskiyar, ka gansu ko ba gansu ba?
Fitowa ta aka ce ga su nan a sama, ga su nan a sama.
Kai ka gansu?
Maƙocina ne ya ce mun gashi can ya gan shi.
Kai ka gansu?
Ni ban gan su ba, ranka ya daɗe.
To yanzu wani abu da ka faɗa hakan ne ko kuma duka ƙirƙirar?
Dan Allah al'umma a yi haƙuri, a yi mun afuwa, a yafe mun kuskure.
A kai kuma mun ganka kamar da rigar jesi ne ko?
Na.
Kai ma kana zuba jawabi. Munir ɗan unguwan ne, kuma shi a bayanan da ya yi wai ya ce ai su sun kama ma masu laifi. Ku ji wani ikon Allah fa, shi zuwa wai ka masu laifin ma wai sun kama sun danka DPO. Wannan magana da nake ga DPO can yana jin mu, ya nemo wanda suka ga yana kulle gidan, gashi shi ma zai magana, wanda kuma shi ba dama sun san shi, yan unguwan suka zo aka ɗauko ɗan mukulli ya je saboda a kiyaye dukiyar gidan ya rufe musu. Shi kuma a faɗarsa ya ce wai an kamo shi me, wanda shi a yadda yake faɗa ma ai su ne ma suka kama ma duk wa'annan wanda aka faɗa din wanda suke a yan sanda. Menene gaskiyar? Malam Mandir, ka saurara abin da na faɗa?
Na saurara.
Ka fuskanta?
Na fuskanta.
Kana ɗaya daga cikin wanda suka yi saki wa'annan fira ko baka ciki?
Eh.
Wanda muka ga a cikin bidiyon kai ne ko ba kai bane?
Ni ne.
Me gaskiyar abin da ka faɗa akan cewa kun kama masu laifin? Shin gaskiya ne masu laifin kuka kama ko kuma ba masu laifin bane? Kai yanzu tunda a nan ka zo hannu.
Gaskiya ba wanda aka kama ba mai laifi ba ne, kuma ba mu san ba mai laifi ba ne. Muna ba da haƙuri, muna ba shi haƙuri, muna ba hukumar 'yan sanda haƙuri, muna ba al'ummar jihar Kano haƙuri.
Ina matashin da kace kun kama?
Gashi nan yana zaune, Rabi'u.
Me alaƙa, ya sunansa?
Rabi'u sunansa.
Kai ka kama shi?
A ni na riƙe shi, amma ban da zumma wannan dai.
Shi wannan yana ɗaya daga cikin wanda 'yan sanda suka kama suka nuna su.
Baya daga ciki.
Yana ɗaya daga cikin wanda ake zargi?
Baya daga ciki.
To kai me ya kai ka A gurin ga sunan sun maka bayani, me kai wannan abubuwa din?
Wallahi saboda sanda ne tunanin mai laifi ne na ba da shi, ban san ma ya bayani ya kare ba, dan ban shi yasa ne kuskure na
Lokacin da matan nan take lokacin da matan nan take neman taimako, gaba ɗayan ku biyu a cikin ku waye ya kawo taimakon gaggawa, ko wani ɗan uwanka ko kusa da gidan, tunda ku kuna unguwa, kai kana kusa makoci? Shin kun kawo ɗaukin gaggawa da ya kai ga kun kama wani wanda aka kawo su daga baya?
Mu ba ma unguwan ma gaba ɗaya kuma.
To, abin da ya sa ne muku wannan jawabi, yanzu haka dai waɗannan mutane suna hannun 'yan sanda, kuma mai girma kwamishinan 'yan sanda ya ba da umarnin a gudanar da bincike a kansu. Za mu yi amfani da wannan dama mu ji hankalin al'umma. Wannan abu da kuke gani na gudanar da tsaro, harkar da ta shafi tsaro ba harka ce da mutane za su zo suna wasa da ita ba. Haka kawai jami'an tsaro suna binciken su, kai kuma kawai ka je kana sakin baki da ƙarya da sharri da abin da ba shi ba ne, don ganin cewa kai a ɗauka wani ne kai kayi ƙoƙari, musamman wani da ya ce wai ai sun kama ma masu laifin, wanda a lokacin ko ma sanin ma ya aka yi aka ba su bai ba, wanda aiki aka yi cikin dare na awa 6 gaba ɗaya aka kamo su. Al'umma, muna godiya da haɗin kai da kuke ba mu a kowane lokaci, kuma insha Allahu, alhamdulillah, wannan bincike Allah ya ba mu nasara, muna ci gaba da samun nasara, kuma da zarar an kammala bincike waɗannan ɓata garin za a gurfanar da su a gaban kotu domin hakan ya zama ga izina ga masu zuwa. Assalamu alaikum.